Sanadin so ki taɓan zuciya. Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka aikata min? Mustapha, me na maka za ka saka min da wannan abu?
Baby, ai wannan shine soyayya.
Mustapha, ka cuce ni. Ka cuce rayuwa na. Tun kafin mu zo nan da kai, kamar alkawarin ba za ka cutar da ni ba. Ashe abin da yake zuciya kai kenan.
Baby, yanzu na ji na fara son ki. Tunda nake mu'amala da mata ban taɓa mu'amala da wadda ta kai ki ba. Gaskiya baby, ina son ki, I love you.
Dama Mustapha, mu'amala da mata kake. Ka cuce ni. Ka cuce rayuwa na. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya kulli yaumin tana ƙwalla sanadin so, sanadin so.
Ban san laifin da na miki ba, ina ta kiran ki a waya kin ki ɗauka. Dama na san dole sai kin dawo, saboda zuma da na ɗanɗana miki na san ba za ta taɓa tafiya a banza ba. Mu shiga daga ciki kawai mu dasa daga inda muka tsaya.
Ka cuce ni. Ba zan taɓa yafe maka ba wallahi har abada. Yanzu sanadiyar abin da ya faru, ina ɗauke da ciki na tsawon wata 2.
Ciki? Kina nufin nawa ne?
To in ba naka ba ne na wane ne?
Ni juya ne ma bana haihuwa. Ki je ki nemi wanda ya miki ciki can.
Sanadin so ki taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni yau na tsinduma, so ya zamo mini yau abin tsana sanadin so.
Kin ga bayar Allah. Kin san hukuncin zubar da ciki kuwa? Baya ɗaya daga cikin aikin doctors, in dai har doktoci sun san me suke yi. Sannan ki sani, a cikin Alkur'ani mai girma, Allah yana gaya mana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidina fiha abada. To ta zan shiga cikin wannan laifin ni ma? Ki sake tunani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Samu guri ki zauna.
Ina wuni, doctor?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Da kuma da jama'a.
Alhamdulillah.
Doctor, dama na dawo ne akan batun maganar mu.
Wace magana kenan bacin magana da muka yi a kotu da muka ƙara yi ne?
Eh, doctor, batun cikin nan ne. Doctor, wallahi na yi na yi cikin nan ya fita, ya ki fita, kuma an ce idan ba kai ba ba wanda zai iya cire min cikin nan.
Dakata da Allah. Ina tunanin inda yake ba shaidaniya ba ce. Ya kamata a ce kin bar maganar nan. Ko shaidani da ke shiga cikin ɗan adam, idan aka karanta mai ayar Alkur'ani, fita yake yi. Bari ke kina ɗan adam. Ki yi haƙuri mana.
Doctor, taimako na za ka yi wallahi idan iyayena suka san da al'amarin nan wallahi korana za su.
Dakata da Allah.
Doctor, taimaka min za ka yi wallahi tsautsayi ne kuma wallahi tallahi daga wannan ba zan ƙara ba.
Dakata da Allah.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta.
Tashi mana!
Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana ƙwalla sanadin so, sanadin so, sanadin so.
Karin ƙara ganin ki a ofis ɗina. Sannan kar ki ƙara bibiya ta a duk inda nake. Na gaya miki. Get out!
Hello? Ok, kin zo? To ki shigo, ina ciki. Ok, to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa san. Lafiya lau. Na ce lafiya kike nema na?
Eh, lafiya ba lafiya ba.
To me fa?
Dama tambaya ne aka ce min Kai ne abokin Dr. Habib, na ce to bari na zo na same ka. Wallahi ciki ne da ni har na tsawon wata 3. Kuma bayan da ban yi da shi ba ya taimaka ya cire min cikin yaki. Kuma duk inda na je ce min ake idan na zo wurinsa shine kaɗai zai iya yin haka. Kuma wallahi idan iyayena suka san da haka, wallahi za su iya ma kore na.
Gaskiya wannan mummunan aiki ne, saboda na san Dr. Habib, na san halin shi, kuma duk abin da ya shafi irin abin da ba daidai ba irin wannan, kin ga ya saba ma aikin likitanci. Bai yi. To amma ke garin ya haka ta faru?
Wallahi ƙaddara, kuma sai dai in ce sanadin su. Don Allah ka taimaka mun.
To ba matsala insha Allah, gaskiya ba zan je in same shi dama gobe zan je mu haɗu da safe. Zan yi amfani da wannan dama insha Allah zan lallabe shi. Kuma insha Allah kar ki damu, kin ji?
Na gode sosai. Na gode, Allah ya bar zumunci.
Ba matsala. Amin.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya.
Husna! Husna!
Na'am yaya. Yaya gani.
Ah, ba komai sa na kira ki ba sai magana akan Abdul. Su kuma ya ce min ya je ya same ki. Kin gaya masa cewa ke ba shi ba ne a gaban ki. Irin wannan idan dama ta zo wa mutum, a guri ake a aje komai, duk da na san cewa karatun ki ba zai hana ki tarayya da shi ba. To abin da ke son gaya miki shine, a duk lokacin da dama ta zo wa mutum, musamman irin wannan ta masoyi na gari ingantacce, mai qualities ɗin da ake buƙata, yana da kuɗi, yana da ilimi, yana da hankali, yana kuma da kula da al'amuran mata. Me zai hana ka samu irin wannan damar kai amfani da ita?
Ni fa ba na son sa. In fact ma bai mun ba ni kwata-kwata, baya cikin irin tsarin wanda nake so. Kuma ni yanzu ma aure baya gabana gaskiya. Don ko zan yi aure sai na zama likita.
To ai ban ga wani illa tare da shi ba. Kamar yadda na gaya miki. Kuma kai tsaye ba a faɗin cewa ba a san mutum. Ki yi haƙuri ki shawara akan ƙudurin da ya zo miki da shi.
To wai dan Allah ni kaɗai ce mace? Akwai fa mata da yawa da zai nace su yi. Ni bai mun ba kawai, ba na son sa.
Ki dai haƙuri ki ji ki shawara.
Kawai ni ba wani shawarar da zan yi.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana ƙwalla.
Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, waɗanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka yi amfani da wannan zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.